Da yake magana a madadin shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi kira da a soma sarrafa karfen uranium ɗin na Nijar a cikin gida, inda ya ce sama da shekaru 50 Nijar ɗin na haƙo da karfen uranium, tana sarrafawa tana fitarwa da shi ya zuwa waje. Wanda kuma yake ganin lokaci yayi da wannan arziki na makamashi zai haskaka ba wai Turai kaɗai ba, har ya zuwa ƙasashen Afirka.
L'accès à l'énergie fiable est aujourd'hui un défi
Ya ce, samun makamashi mai inganci wani babban ƙalubale ne a yau ga ƙasashenmu na Afirka. Don haka Nijar take tunanin kawo tata gudunmuwa, domin a yanzu muna da cikakken sani a wannan fanni, kama daga fiddo karfen daga ƙarƙashin ƙasa da sarrafa shi har ya zuwa fitar da shi ya zuwa ƙasashen waje. Yanzu burinmu ma shine na mu rinka sarrafa karfen na uranium a nan cikin gida. Don haka uranium da zai fito daga mahaƙar uranium ta Somaïr da a yanzu ta zama mallakar ƙasar Nijar zai iya taimakawa dukkanin ƙasashen Afirka a fannin makamashi.
Servira tout le continent.
Baya ma ga kamfanin Somaïr da yanzu ya zamana mallakar ƙasar ta Nijar, akwai kuma cibiyar haƙar karfen uranium ta Dasa da nan ba da jimawa ba za ta soma fitar da nata karfen uranium. Ga kuma cibiyar haƙar uranium ta Imouraren wadda take ta ɗaya a Afirka sannan ta biyu a duniya, inda aka kiyasta karfen uranium ɗin da ta kumsa ya zuwa ton 200,000. Wanda hakan ka iya baiwa ƙasar ta Nijar damar shimfiɗa cikakken tsari na makamashin nukiliya don samarwa kanta wutar lantarki da ma ƙasashen Afirka da ke da wannan buri.
Grâce donc à l'expertise dont dispose le Niger,
Ya ce, ta hanyar ƙwarewar da Nijar take da ita a yanzu a fannin uranium, wanda ya taimaka wajen samar da wutar lantarki ga Turai ta Yamma tsawon shekaru gwammai. Lokaci fi yayi da wannan karfen na uranium zai taimaka wajen samar da isassar wutar lantarki ga ƙasashen Afirka. A yau wannan batu na makamashin nukiliya ita ce babbar dama a gare mu ta samun cikakken 'yanci a fannin makamashi ga ƙasarmu da sauran ƙasashen Afirka. Ta sabili da haka ne, da matsayin hulata guda ta ministan kuɗi da tattalin arziki, a shirye nake in tattauna da dukkanin ƙasashe waɗanda suke da niyyar zuba jari a Nijar kan wannan fanni na makamashin nukiliya.
avec tout ce qui voudrait investir.
Tuni dai ƙasar ta Nijar ta ce ta samu babban ci gaba a shirye-shiryen da take na samar da wutar lantarki ta hanyar makamashin nukiliya da burin ƙasar na tattara kuɗaɗe daga abokan hulɗa a mataki na gaba na wannan tsari. Kuma da yake magana kan wannan batu, Maman Nuri, shugaban ƙungiyar farar hula ta ADD Sai Wadata da ke kare hakkin jama'a masu saye domin amfanin yau da kullum, Ya ce idan har aka tashi tsaye da cikakkar aniya, to a nan gaba matsalar wutar lantarki za ta zama tarihi a Nijar da ma ƙasashe da dama na Afirka.
Tun daga yanzu duk wanda yake da niyya zai kafa masana'anta ta yin wutar lantarki da makamashin uranium, wanda ke tsammanin ya kamata mu je mu ma mu tallata kayayyakin mu, tunda yana cikin ma'adanan ƙasa wanda muke koma da su a nan ƙasar tamu.
Tun dai da jimawa, ƙasar ta Nijar ta soma wannan tunani na samar da wutar lantarki ta hanyar amfani da makamashi na karfen uranium wanda take samarwa. Don haka ne ma aka kafa ma'aikatar da ke kula da harkokin makamashi na game da nukiliya a ƙasar ta Nijar, wanda tuni su ma ƙasashen Mali da Burkina Faso da ke cikin ƙawancen ƙungiyar AES tare da ƙasar ta Nijar suka shirya rungumar wannan tsari na samun wutar lantarki ta hanyar makamashin nukiliya. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.